Gamayyar ƙungiyar AES, wacce ta haɗa ƙasar Mali da kuma ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Burkina Faso, sun fitar da wasu sabuwar sanarwa a dangane da ɗan jaridar da yake kai tonar masa asiri, wanda yake ɗan jarida ne na ita kanta ƙasar nan ta Faransa, wanda yanzu haka suka yanke wani hukunci a kansa. To kafin dai mu je cikin labarin da jin irin hukuncin da suka yanke a kansa waɗannan ƙasashe na AES, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika a yau yau ɗin nan dai ƙasashen guda uku, ƙasashen AES, wato dai ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Mali da kuma ƙasar Nijar, suka yanke wani babban hukunci wanda kuma suka zartar na wannan shahararren ɗan jaridan da yake tonon asirin ƙasashen su, wanda suka tabbatar da cewa yana matuƙar kawo masu cikas a dangane da al'amura na yau da kullum, wanda suke tunanin ma cewa lallai ɗan leƙen asiri ne na ƙasar Faransa. Sai dai fa kasancewar wannan fitarwa da suka sanar na cewa za su je su gurfanar da shi a gaban kotu ya sha bamban da yanayin yadda 'yan demokuraɗiyyar ƙasashen suke so, wanda su dama ba sa goyon bayan gwamnatin mulkin sojojin da suke aiwatarwa a ƙasashen nasu, wanda suka fara fitowa suna ƙalubalanta su da cewa ba komai ne yasa suka nuna ba sa son wannan ɗan jarida ba sai dai ya kasance haifaffen ƙasar Faransa ne, amma babu wani abu da yake aikatawa wanda yake na ba daidai ba, wanda a daidai wannan lokaci yanzu haka ake ganin cewa matakin da su sojawan suka ɗauka ba daidai ba ne, wanda waɗansu kuma suke goyon bayan su akan al'amuran nasu na yau da kullum, wanda suke cewa idan da daɗi ma a daɗo, duk wani wanda ya ce zai kawo wa ƙasashen cikas su fa lalle babu shakka a shirye ake wajen ganin cewa an hukunta shi da irin abubuwan da suke yi, wanda a yanzu haka dai abin ya kai ga shi kansa wannan shahararren matashi ɗan ƙasar Faransa mai kawo wa ita kanta ƙasar Nijar ɗin cikas da kuma ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar ta a ita kanta ta Nijar. Lalle babu shakka a wannan lokaci lokaci ne wanda ya kamata a ce su ma sun hukunta shi. Wannan dai shine sabuwar sanarwar da suka fitar a dangane da ganin cewa ana kawo masu tsaiko haɗe da togaciya akan irin abubuwan da suke aiwatarwa, sai dai kuma sun ce ba za su lamunta ba, amma kuma duk mai kalubalanta su ba za su hana shi ba domin bakinsa ne. Lalle babu shakka wannan sanarwa ta shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdulrahman Tchiani ta yi wa matuƙar al'umma daɗi, domin kuwa shine wanda ya fara fitar da sanarwar a matsayinsa na shugaba kuma babba a cikin wannan tafiya ta ita kanta ƙungiyar ta AES. To masu mu na yau da kullum dai duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da matakin da a ita kanta ƙasar ta Nijar da kuma ita kanta ƙasar Mali da kuma ƙasar Benin suka yi yunƙurin ɗauka a daidai wannan lokaci. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.